Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. An Gamu. An Gamu kayataccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. An Gamu kayataccen labari ne akan wani gwarzon sarkin manoma. Sarkin manoma ya kasance wajen kare al'ummarsa gami da miyagu wanda suka saka musu ido, don su suna takaman cewa su matsinta ne, amma fa sun ɓuya ne a cikin rigunan matsintar don su yaudari mutanen garin. A zahirinsu 'yan ta'adda ne wanda suke ƙoƙarin rugurguza tattalin arzikin wannan ƙauyen. Sai dai sarkin manoma baya kasa a gwiwa wajen rugurguza musu tunaninsu da kuma kwatowa manomansu 'yanci a hannunsu. Sarkin manoma ya kasance su guda biyu ne a lokacin da mahaifiyarsu ta yi nakuda, yayin da ta haifi 'ya'yanta guda biyu, suka yanke shawara da mijinta na barin gari don su je su rayu da 'ya'yansu biyu. Shiga jirgin ne sillar mummunar kaddararsu da suka yi gama da ita, yayin da wani ɓarawo ya hango gwalagwalai a wuyan wannan 'yan biyu, ya kwamishe ɗaya ya sauka daga cikin jirgin. Saukansa ke da wuya bayan ya cire wannan gwal ɗin ya yasar da shi jaririn. Nan ne kaddarar da ya sa ɗaya jaririn ya taso a hannun manoma, sannan kuma ɗaya jaririn ya taso a hannun iyayensa ya zama polis. Yayin da aka kai karan manoma sun je kisa-kisai ne a cikin birni, suka yi arangama da ɗan uwansa polis. Amma wannan gagarumin ɗan daba da ya yi alkawari sai ya rusa manoma, nan take shi wannan gagarumin manomi ya kwamishe shi, ya yi masa kisan gilla a digar jirgi. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin An Gamu na kamfanin Sultan don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan canar tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun